Ya kaddara muna rayuwa cikin wannan ƙasa tamu mai albarka, ƙasar Sheikh Usman bin Fodiye. Allah ya lulluɓe Usman Fodiye da sauran shehannai da muminai da musulmi da uwayenmu da abokanmu na da'awa maza da mata da karama barzahu. ‘Yan uwa, kamar yadda kuka gani, cikin ni'imomin nan da Allah ke ma bayinsa, ya yi mana ni'imar haɗuwa a wannan makaranta mai albarka domin ci gaba da gudanar da ayyukanmu na alkhairi kamar yadda muka saba. Muna roƙon Allah mabuwayi ya ci gaba da yi muna jagora cikin dukkanin al'amuranmu na gaba ɗaya da na ɗaiɗaiku, ya muna jagora cikin ayyukanmu na addini, ya sa don shi muke yi, ya ɗebe riya ciki, ya ɗebe son kai, ya ɗebe ƙyashi da duk wani abin da ba nashi ba, Allah ya ɗebe mana shi cikin ayyukanmu. Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya sa don shi muke yi, ya karɓa ya sa shi cikin nizamin kyawawan ayyukanmu don yana karimun rahimun sarki. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yau mu'tamar na musamman ne, mu'tamar ne da ba mu taɓa yin irin wannan mu'tamar ba. Muna roƙon Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da ƙayata muna mu'tamar ɗinmu, ya kasance ala ayyu halin kullum muna ƙirƙiro wasu abubuwa sabbi waɗanda al'ummar musulmi za su amfana ko kuma za su ci gaba da amfana ga yana karimu rahimu sarki. A kamar yadda muka gani, mu'tamar ne na musamman domin wato murna ko kuma wato a zagayowar shekara 5 da gabatar da wani aiki na alhairi da wannan ƙungiya tamu mai alhairi ta ɗauka. Ubangiji Allah ya saka mata da alhairi da kuma saka ma shugabanninta da alhairi da wanda suka jagorance mu har muka kawo wannan matsayi. Ubangiji Allah ya biya su da aljanna ta kusa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A kamar yadda muka saba, mun sauƙi Alƙur'ani mai girma. Muna roƙon Allah ya karɓi abin da muka karanta, inda muka yi daidai Allah ya haɗa mu da ladarsa, inda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe muna, shi kuma ba mu iko mu gyara. Dukkanin alkhairin da a cikin Alƙur'ani Allah ya haɗa mu da shi, da rahamar da a cikin Alƙur'ani, da daraja da girma da ɗaukaka da a cikin Alƙur'ani, Allah shi ba mu shi muna raye da in mun mutu da kuma ranar tashi alƙiyama, ya sa Alƙur'ani ya cece mu. Muna roƙon Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala duk wani hani da Allah ya hana cikin Alƙur'ani Allah ya hana mu aikata shi. Duk wata azaba da Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani Ubangiji kada shi haɗa mu da ita, da mu da zuriyar mu da zuriyar zuriyar mu da iyayen mu da jikokin mu da kowa namu da komi namu. Kyauta da Allah ke yi ga makaranta Alƙur'ani Allah ya sa muna cikin su. A insha Allah ta'ala za mu gabatar da addu'a ta musamman ta bayan sauka Alƙur'ani mai girma, wanda za mu kira malamanmu a kamar yadda muka saba, matan malaminmu mai albarka a Sheikh Muhammad Isa Talata Mafara. Allah ya saka mishi da alkhairi, ya ƙara ma rayuwar shi da tamu albarka da zuriya shi da zuriyar zuriyar shi, ya kawo mana ire-iren su a cikin gidaddajinmu da cikin al'ummar musulmi baki ɗaya. A malama idan tana kusa, Allah ta zo ta karɓi turun magana domin ta gabatar muna da addu'o'i da bakin nan nata mai albarka, da bakin nan nata mai ambaton Ubangiji ala ayyu hali. Malama tana kusa? Ce malama ba ta.
صلوا على النبي الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إننا نشهد بأنك أنت الله يا حنان يا منان.
يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا غفور يا ودود، يا ذو العرش المجيد، يا فعال لما يريد، يا من بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون، يا من يجير ولا يجار عليه، يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah, mun yi tawassuli da wa'annan sunaye naka. Allah, mun yi tawassuli da wannan sabka na Alƙur'ani. Ya Allah, muna roƙonka abinda an ka karanta daidai, Allah ka haɗa mu a cikin lada. Allah, abinda an kai bisa ga kuskure, Allah mun roƙe ka yahewa, Allah ka gafarta mana. Allah ka shafe shi a cikin littafanmu. Ya Allah, ka albarkace mu, ka albarkaci zuri'armu, ka albarkaci abin da ka ba mu, ka albarkaci abin da za ka ba mu. Allah ka sa albarka ga komi namu da kowa namu. Allah ka yaye mana dukkanin matsaloli, matsaloli na gida, matsaloli na waje, matsaloli na wurin aiki, matsaloli na mu'amaloli. Allah Ubangiji kai mana maganin su. Allah ka haskaka zukatanmu da imani. Allah ka sa tsoronka a cikin zukatanmu. Allah ka ba mu ikon yi don ka, Allah ka ba mu ikon bari don ka. Allah, shiriya gare ka take. Allah mun roƙe ka duk ayar da an ka karanta ta shiriya a cikin wannan Alƙur'ani naka, Allah ka shirya mu da mu da 'ya'yanmu da jikokinmu da danginmu da 'yan uwanmu musulmi baki ɗaya. Ya Allah, ya Allah, sunanka Allahu. Allah kai kaɗai kake ɓanta da wannan suna. Allah ba a kiran kowa da wannan suna sai kai. Allah mun roƙe ka da sunan nan naka Allahu, Allah ka kawo mana zaman lafiya da tsaro a cikin wannan ƙasa. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncinmu. Allah ka tsare ƙasarmu, ka tsare mutuncin ƙasarmu. Allah ka sa ma wannan ƙasa albarka. Allah waɗanda ka biyarta da miyagun halaye, Allah mun roƙe ka, Allah ka kare mu daga sharrinta. Allah makirce makircen da ake ƙulla mata, Allah ka san su, ka san ko su wane ne, Allah ka kawo mana ƙarshen al'amarinsu. Allah ka tona asirinsu. Allah komi matsayinsu, komi mukaminsu, Allah Ubangiji ka nuna musu ba kowa suke ba. Ya Allah muna roƙonka don kana karimu rahimun, Allah mun roƙe ka da sunan nan naka Allahu, Allah shagabanninmu, ya Allah, ya Allah ka shirya mana su. Allah ka aza mana su bisa ga daidai, inda sun ka karkace Allah ka taro su. Allah in sun hau hanya Allah ka taimake su. Ya Allah ka kawo mana kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa. Waɗanda 'yan ta'adda Allah ka gwada mana ƙarshen al'amarinsu. Allah ka sa al'amarinsu ya zamo tarihi a cikin wannan ƙasa. Allah Ubangiji mun roƙe ka sauran ƙasashen musulmai da ake ƙiyayya da musulunci, Allah mun roƙe ka, Allah, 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 Allah ka tona asirinsu. Ka mana zaman lafiya. Allah ka shirya mana zuri'anmu, ka sa musu albarka, ka sa ma rayuwarsu albarka. Masu shaye-shaye Allah ka raba su da ita, masu ɗauke-ɗauke ka kame hannuwansu. Ya Allah muna roƙonka Allah ka sa zaɓin ka shi annasu. Su kuma maza Allah mun roƙe ka ka haɗa su da mata na gari, ka ba su masu tsoron Allah wanda za su zamo sanadiyar tsira gare su ba sanadiyar gama. Wasu suna jiran sakamako, wasu za su yi. Allah mun roƙe ka, Allah ka yi musu mahita, ka ba su rabo mai albarka, ka ci da su don kana karimu rahimu rahimu. Allah ka raba mu da ƙarya, Allah ka raba mu da annamimanci, Allah ka raba mu da minahici. Allah Ubangiji ka aza mu bisa ga daidai. Albarka a cikin ayyukansu na alkhairi, sa albarka a cikinta, ka ƙara buɗi na alkhairi don ƙudurarka Allah, don iradarka. Shugabannin wannan ƙungiya Allah lafiya ga baki ɗaya. Allah ka ba mu fahimta da basira da hazaka. Allah wannan mu, Allah ka ɗebe riya a cikin ibadodinmu don kana karimun rahimun.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, su Allah ka haɗa su da mala'ikun rahama. Allah ka sa Jannatul Firdaus ita ce makoma na gida da na asibiti da wanda an kai waje da su wurin biɗan magani. Allah kai kai ciwo, Allah kai ka su tahi da kyau da imani. Allah ka sa mu tahi da kyau da imani, ka sa a tuna bayan mu da alkhairi. Isa muna wurin ɗiban rayuwa, Allah ka isa muna wurin kwancin barzahu, Allah ka isa muna lokacin da aka girmashe mu. Allah ka sa mutuwar mu ta yi kyau don ƙudurarka Allah, don iradarka. Da baka ba ba, idan da alkhairi Allah ka ba su, idan babu alkhairi Allah ka ba su haƙuri. Amin. اللهم ارحمنا بالقرآن، اللهم ارحمنا بالقرآن، اللهم ارحمنا بالقرآن. اللهم ول أمورنا خيارنا، اللهم ول أمورنا خيارنا، اللهم ول أمورنا خيارنا، ولا تول أمورنا شرارنا. علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يخشاك ولا يرحمنا. اللهم تولنا بالحسنى واقسم بالباقيات الصالحات أعمالنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا لنا نورنا فاغفر لنا، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم رب اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين المسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم دمرهم تدميرا. إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Mai doki shine mataimakin shugaban wannan ƙungiya ko kuma wato ƙungiya ta zakka da waƙafi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mu Malam Lawal albarka, ya ƙara mu rayuwa ce albarka, ya kuma tada ire-iren shi a cikin zuri'ar shi da tamu zuri'a da sauran zuriyoyi na al'ummar musulmi baki ɗaya. Muna roƙon Allah ya ƙara tsare shi, ƙara tsare mishi lafiya ce da imani ne da rayuwa ta, ya raya shi tare da mu rayuwa mai tsawo domin ci gaba da amfani da shi da kuma damar da yake samu don yana gari mai sarki. ‘Yan uwa, Allah a saurara, a saurara, ‘yan uwa masu surutu sama sama a saurara. So kamar yadda nake cewa, ina kira ga shugabanmu kuma sadaukin Sokoto, shugaban zakka da waƙafi, mataimakin shugaban zakka da waƙafi ta duk duniya baki ɗaya.
الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله بنعمة الإسلام وكلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. أما بعد، shugabannin wannan ƙungiya mai albarka ta 'yan uwa mata, shugabannin kwamitin shirya mu'tamar da sauran 'yan uwa maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, ni dai ba malami nake ba, don musamman wannan kujera ta malamin mu ce da an ka ara yau saboda baya nan, kuma kamar yadda ya amince muku kowane lokaci wata-wata ku yi amfani da wannan kujera domin isar da saƙon Allah zuwa ga bayan Allah. Don haka muna masa addu'a Allah ya ƙara mai lafiya da imani, kuma muna ƙara godiya da tarbiyyar da suka yi muna.
Da shi da sauran 'yan uwansa akan wannan turba. Kuma kuma ina muku murna da samun wannan zaure na shi malaminmu a Sheikh Muhammad Isa Talata Mafara a wajen gabatar da wannan taro naku wanda yake da shi aka assasa shi tun lokaci mai tsawo da ya wuce, shekaru masu yawa, waɗanda a lokacin wasu munan ba a haife su ba, wasu kuma suna 'yan yara. Abu na biyu, ina godiya da wannan gayyata domin mu zo mu tattauna abin da ya shafi wannan muhimmancin taimakekeniya wajen bunƙasa tattalin arziki. Dukiya ta Allah ta, kuma idan kana son shiri da Allah, to mai Arba'un Nawawi ya gaya mana: izhad fi dunya yuhibbuka Allah, wazhad ma fi inda nasa yuhibbuka nas. Son duniya, a wani hadisi, ra'asu kulli khati'a. Son duniya shine kan dukkan kuri. Sannan kowanne daga cikin mu nan ya wa kai ne hisabin wannan tambaya. In kana son duniya ka sani, in ba ka son duniya ka sani, in duniya kika so ke sani, in ba duniya kika so ba ke sani. Wannan bai buƙata wani kanikanci. Kuma shi Allah alimun bi zati sudur ne. Don haka ko mutum ya ce ni wallahi tallahi duniya ga gurin ta nake, amma can Allah ya san shi ƙarya shi kai, wallahi mugun son ta yake. Don haka kawai ya yi guɗa ne kawai wanda bai shi bai sani ba, amma Allah ya san abin da a cikin zuciyar shi. Don haka ni ina kira na farko gare mu cewa kowa ya yi ƙoƙari ita wagga duniyar kada wanda ya sa cikin rai. Bai hana ta zo, bai hana Allah ya baka ita. Saboda ni duk mun karanta cewa cikin Arba'un Nawawi kowane ɗayan mu ana tara talitta ta cikin mahaifuwar uwa ta yana mani kwana 40, ya zamo saren jini kwana 40, sannan kuma ya zama tsoka kwana 40, sannan a umarni mala'iki da adda wannan aiki su busa masa rai, sannan a rubuta mai abubuwa guda huɗu: a rubuta mishi ayyukansa, a rubuta masa arzikinsa, a rubuta masa shaƙiyi ne ko kuma abin da yake cewa ko kuma sa'idu ne. To wanda an riga an yi an gama, to me yasa za ka ɓata lokacinka ga abin da Allah ya rubuta arzikinka, sai ka cinye budget ɗinka sannan ka bar duniya? Sannan ita dukiya gaba ɗaya, in ka ga Allah ya sa hannunka, to ya sa ka ɗan gadi ne kawai, kuma ya haɗa maka yadda ita wannan dukiyar za ka yi ta'ammuli da ita. Ba wai zakka ne Allah ya faɗi wanda za a yi da ita ba, a'a, ai zakka ita wani ɓangare ne Allah ya ce to cikin duk abin da ya baka, to kuma ga wani ɓangare wanda za ka ɗebe mishi don me? Lissa'il wal mahrum, wanda za a iya ba wanda ke roƙo da wanda bai roƙo cikin wannan dukiyar. Saboda haka wannan dukiya in ka kana da ita, shi ya sadu da duk mutum ya mutu in zai na lahira. Yana yiwa ma duk da littafanin da an kasa miki, wani makwabci ko makwabci ya bashi shi saboda Allah. Amma ke duk da zobenki, duk da ɗan kwalinki, duk da ɗan kunninki, sai an cire gaba ɗaya an maishe ki zindir wanda kin ka taho duniya. Sannan a ɗauko littafanin nan da wani ya bayar. Mafi yawanci ba muka sai muka mu littafani ba. Yanzu na ya kace a tambaya mutum nawa sai muka yi ne littafani a aje, in Allah su da gidan ga ƴan kaɗan za a samu. To da mai yawanci likkafani wani na zai baka shi. A sa maka likkafani sannan a ɗauke ka a kai ka wadda ka taho. To ya jama'a, abin da za ka tafi ka bari, gida ka bari, ɗaki ka bari, atamwa ka bari, akwati ka bari, gona ka bari, komi ka bari, account ya ƙare na duniya ne, sai na lahira. Sai ko in ka yi aikin alherin da za ka ci gaba da samun lada, ko ka yi aikin za ka ci gaba da samun zunubi, to wannan account shi kan ba a rufe shi.
Don haka dukiya gaba da ina ƙara jan hankalin mu cewa ba wai sai son duniya daban, zama mai kuɗi daban. Yana yawa mai kuɗi kake amma duniya bata dame ka ba. Yana yiwa kuma baka da ko sisi amma duniya ta dame ka kuma ta taho ba. Saboda ina kira zuwa gare mu mu yi tsaye akan ganin cewa idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da sa'a, mu yi iyaka ƙoƙarin mu ganin cewa cikin yadda Allah da amincewa shi mun ribanci wannan duniya, kuma cikin yawa Allah mu ribanci lahira. Abinda aka ce yi magana akan muhimmancin taimakekeniya wajen bunƙasa tattalin arziki na al'umma a cikin shari'a musulunci. Kuma na fahimci da ni da Malama Shafa Ato Ahmad Sadiq zamu. To kuma na fahimci ana magana ne game da al'amarin da ya shafi Qardan Hasan. To kuma na fahimci cewa wannan model ɗin dai wanda Allah ya kaddari muka gano na Akhuwat shine wanda da ni da Shafa muka je aka yi mana training na kwana da kwanaki game da wannan Akhuwat model kafin mu gayyato su su zo ɗin su same mu nan. Kuma babu shakka mu amfana da mutanen Pakistan a wajen wannan aiki. To ni zan yi bayani sama-sama, amma ita Shafa tunda da ita aka karantar da mu, kuma tunda mun ka dawo a duk Sokoton ga ba wata ƙungiya da ta ɗauki wannan tsari na Qardan Hasan a yanzu ƙeƙau ta riƙe sai MSO. Saboda haka ita Shafa ita ta dacewa ta yi bayani inda ake ko inda an ka hito da inda ake yanzu da inda aka tasa. To amma ni zan yi amfani da dama da kuka bani na jawabi na farko in ja hankalin mu bisa ga amfanin irin wannan aiki. Wato kamar yadda muka sani cewa addinin musulunci addini ne da ya ginu akan haɗin kai. Shi yasa sallar jam'i tare muka yi, hajji tare aka yi, azumi tare aka yi, sannan kuma zakkan nan don al'umma take. Ka gani shika-shikan musulunci guda biyar, huɗu duk tare aka yi. Sannan kuma taimako da jinƙai cikin addinin musulunci addini ne wanda duk duniya an yarda cewa addini ne wanda adda tsari wanda babu iri shi, kuma addini ne mai tausayi. Dawo ga da na yi, wani ya ɗauko ni tasi, muna tafiya da shi kan ƙaddara, sai ya ambaci zakka, ya yi min bayani, ya ce ai shi yanzu abin da ya ce mini, na kira shi Uber ya ɗauko ni, sai ya ce mini in ina so yana iya rage mini kuɗi sai in yi cancelling ɗin Uber ɗin, ko kuma a bar Uber ɗin sai ya rage mini kuɗi sai ya kai ni airport. Sai ni ce mai, to kai bawan Allah, yanzu in ni cancelling na yi amfani da app na Uber na kirawo ka, ka taho ban san ka ba, ka ɗauke ni mun kama hanya, an caje ni 18,000, ka ce za ka rage min kuɗi in ba in rage kuɗi su kuma a yi cancelling. Yanzu in ba Allah ban ci amanar su ba? Sai ya yi shuru, sai kuma dubi na, ni ce ban ci amanar su ba? Ya ce to ai abin da ya sa ce kai haka, saboda ka ga yanzu su sai na ba su charges, charges ɗinsu ya yawa, sannan ka gani ga charges ɗin coci, sai na ba coci 10%. Ni ce 10% na coci? Ce eh, irin zakkar da muka yi. Ce a'a, mu zakkar mu ba a 10%, zakkar mu ta kuɗi 2.5% aka. Yana tuƙi sai da koma dubi na, ya ce 2.5%? Ya ce 2.5% su ɗaya Allah ka so gare ka. Sai ce, "Oga, tell me again, let me hear." You know, to wannan haka muka yi ta hira da shi kusan rabin awa.
Sai da ya kai ne aji da ni biya shi ma sai da ya koma dibi na. Ni ce ai kaga yanzu da ni da kai in mun kai haka mun ci amana. To shi yasa kaga shi ko shugaban kasa sai ya ci amana ka da ni da kai, saboda da ni da kai duk mun zama da shi guro da aka bugun hanke duk fulawa ta illa babban kashin dankali na babban azalumi da ƙaramin azalumi. Ya ce wala oga na true you talk. Ni ce to kaga yanzu bai kamata mu ci amana su ba su na, amma Allah na nan. To haka muka yi da shi, yake ƙoƙarin cewa 10%. To musulunci ya sauƙaƙa shi 2.5% ya ce ne ce inda aka ɗeba da 10% shine in kai noma ka samu buhun gero guda 10, to ka ba da guda don shifka ɗaya kai Allah shi ya komi. Ya ce awo na gane wannan. Ni ce to ban da shi 2.5%. Ni ce amma in kana da shanu sai sun kai 30 sannan ka ba da guda. Ya duba ce ah oga, this your thing na gudu, I want to hear. Ya ce yana da shanu har 29 bai ba da zakka. Ni ce ba ka ba da zakka. Sai ce to oga, I want to ask you, what if I have goat? I say goat. Ya ce if you have goat, you no go give one. Sai ya kai 40, and from 40 up to 100 and 20 and 19, you give one. Ya ce ah oga, one. Ni ce eh guda. To saboda haka addinin musulunci ya samu da jinƙai cikin rayuwar. Shi yasa Allah ce wa fi amwalihim haqqun ma'lum, ya ce lis-sa'ili wal mahrum. Dukiyar kama in kina da dukiya, da wanda ya roƙa ki ba, da wanda bai roƙa ba ma to ki taimake shi idan buƙatar taimako ya zo. Sannan jinƙai na dukiya Allah ya sa shi wurin biɗar shiri gare. Kamar yanzu ba mun karanta Qur'ani ba, to inda da ba karanta Qur'ani ga mun ƙara da sadaka, to da addu'ar ta hin shal. Eh, sadaka. Saboda mi sadaka na farko akwai formula wajen Allah. Akwai formula wajen Allah. Masu shekaru irin namu suna tuna can cikin gari akwai wani mai bara tsakanin gidan sarki da majalisa kayan kake gidan magajin gari, shina cewa kwabba wani Allah na bashi. To ka'ida ta hadisi na duk wanda ya ba wani Allah na bashi. In dai don Allah ka ba, ba ka taɓa ba Allah bai baka ba. Wani bai ya baka double, wani bai baka triple, wani bai baka babu iyaka, wani bai baka guda. Amma dai ƙaramin abin da Allah ba guda ba, sorry, a ƙaramin abin da Allah zai maka in ka bashi abu guda ya baka 10. In dai halakka bashi, sannan kuma ka bashi da niyya ƙwarai, to da abin da zai maka sauƙin da zai maka to shine baka 10. Daga 10 zuwa abin da ya wuce haka nan, gwargwadon girman ka, gwargwadon ladarka a wajen Allah. A ko ku mata ne in kuka haihu ko kun kai ajo, ai gwargwadon girman ki gwargwadon contribution. To ai ko lahira gwargwadon wajen Allah, gwargwadon girman ki gwargwadon sakamakon ki. Sai dai shi Allah mai yawan baiwa ne, kuma wallahu zu fadlil azim, Allah mai yawan falala. To shi yasa ga musulunci in kin kai kuskure azumin ki ya kare da gangan, in ki zo wurin kafara duk cikin abin da zaki ciyarwa ta yi. In mutum an kai kuskure misali yayi zihari irin wanga da mutum ya misalta matar shi da mahaifiyar shi misali, in za a neman gafara za a yi za a ce su sadaka kuma ta abinci, akwai ta tufatarwa misali. Sannan akwai sadaka idan mutum ya rantsuwa. To kaga duk jin kai ne, ko dabba haka ba abinci, ko mursata, ko jakina, ko nagina, ko tattabarata, da ka zai duk wanda ka kawa jin kai zai bi ka. To musulunci bai yarda da son kai ba, musulunci bai yarda da ƙiyayya ba. Nan duk an roƙa mana aljanna. Malama da tana addu'a gaba ɗaya ta yi addu'a duk insha Allah Allah ya karɓa, har ma mai magana ta zo da baya ta ce Allah ya ƙara ilimi, to duk aljanna muka yi Allah su.
Yawa, to amma wanda masu ƙiyayya ba su shigar ta. Don haka in mutum ya san shi na ƙiyayya, to kan me ka ƙiyayya? Inda ka karanci ahalari, to don me za ka ƙiyayya? Wa an yuhibba lillahi, in za ka so ka so don Allah. Wa yabghudha lahu, in za a yi ƙiyayya, a yi ƙiyayya don Allah. Wa yarda lahu, in za a yarda, a yarda don Allah. In kuma za a yi soyayya, a yi soyayya don Allah. Huɗu ɗin ga da ba guda duk kai ba, aikin banza kai. Zaka yana kira zuwa gare mu akan mu kula da wannan. Kuma jama'a ana son su taimaki juna, shi yasa Allah ya ce ta'awanu alal birri wat taqwa. Umarni na kwaman ne daga Allah mu taimaki juna ga ayyukan da'a da yanzu ba gashi duk kun taru kun karanta Qur'ani ba, kun roki Allah. To wannan ai mun taimaka mu juna. Wani yanzu an bar shi da yau bai karatu ba. Mun taimaka mu juna. Taimakekeniya wata hanya ce ta samar da zaman lahiya da ci gaba da bunƙasa tattalin arzikin al'umma. Idan mutane sun rungumi taimako tsakaninsu da juna, to tattalin arziki zai bunƙasa. Don mi? Allah zai sa albarka. Talauci zai ragu. Don mi? Don an yi abin da Allah zai rage mana shi. Sannan kuma wato daidaito, ko in ce kowa ya samu kaso ne, zai tabbata. Ma'anar taimakekeniya a musulunci shine taimakekeniya wato domin cimma alheri da amfani wanda kowa zai amfana da shi. A musulunci ana nufin taimako cikin abin da Allah ya halatta, ba abin da bai halatta ba. Kamar taimakawa mabukata, taimakawa bayan Allah, taimakawa ilimi, ɓangaren kiwon lafiya, taimakawa ga sana'o'i da wasu abubuwa masu kama da wannan. Daga cikin amfanin taimako na juna akwai rage talauci da ƙarfafa rayuwa. Taimako yana taimakawa marasa galihu su samu damar yin aiki da dogaro da kansu. Misali, wanda ya baiwa ɗan uwansa rance ko kayan aiki domin ya fara sana'a, ya taimaka wajen wato ƙara yawan masu samar da kyakkyawan ayyuka da ayyuka na gari a cikin al'umma. Saboda mi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana taimakon bawa muddin bawa yana taimakon ɗan uwansa. A nan mu kanmu yanzu duk ɗakin ga mutum nawa na? Duk ana iya rubuce mu gaba ɗaya. To idan ana iya rubuce mu gaba ɗaya, to daga cikin abin da ya kamata ku yi shine ku yi ƙoƙari ga cewa duk wanda a cikin ɗakin ga to yana da sana'a. Ba ko da wata dogon wuya. In yana da ita shikenan, amma in bai da, to ya zan tilas ku yi tsaye ku ga cewa yana da sana'a yi. Shi kuma ya zama ɗan ƙwarai ko ta zama ɗiyar ƙwarai, kar ta zama battal. Sannan gaba ɗayanku sai kun dawo daga rakiyar abin da ba daidai ba. Yanzu Malama Ummu ta yi addu'a, duk budaren da annan Allah ya ba su miji, waɗanda an riƙe da budurwa da budaren da akwai gida duk Allah ka ba su miji. An ce amin. Da mata ƙara wani sai ni ji amin ɗin ta ƙaru bisa ga wanda aka yi ɗazu, an ce amin an haƙara. Wannan ya yi. To, amma ‘yan uwa, ya za a yi aure ya sauƙi mun tsananta wa kanmu? Kowacin ku ta duba in za ta aurar da ɗiyarta ko ita ɗiyar za ta yi aure, shin abin da muka yi yanzu wanda ya zama lalura da in mutum zai magana aure sai gaba ne ya faɗi. Shin wannan abin annabi ya ce mu yi ko muna azaba kanmu? Ko akwai wata hanyar da ta hita annabi sallallahu alaihi wasallam? Kuma ni akwai wani abu ban sani ba ko saboda yanzu na yi na tsuwa ne. Ni sai yanzu wai don me kake tsoron wani wai? Wai kana tsoron wani magana wai baka yi kaza ba ko baki yi kaza ba. Ina ruwa ne da ni?
In bai yi ba shi don bai yi ba shi ba shi ne ba, kuma bai aza min komi, kuma bai da abin da zai bani, kuma bai yi min komi ba. To duk ya je ya tsegumi na, ai bai lolo bai karo. To da yawa ku mata kun har da kanku akan wannan. Tun da yau babu ɗa namijin da albashi ne kai mai lehe shi mai aure shi aji mata, babu shi. Wanga albashin dai da aka magana yanzu, ko an ce ya koma 70,000 minimum wage, bai wannan lehe, bai wannan amre. Yau da an kai ta ko ciwon kai ta yi cikin harko, in ta ɗauka an kai ta asibiti, kila test ɗaya wanda za a yi sai ya kai 30,000 ko 40,000. Ina yake da wannan kuɗi? To rabin albashin ma ya ci bashin riba, ko ya je can, me aka ce ma bashin nan da suka ce ma ojen ojen a kona da shaf shaf. To ya je maimakon 70,000 ya amsa 60,000 ko 50 a madadin kuɗi ne. Shin in wata ya ƙare su ci me? Don haka gaskiya ina ganin ku ɗin nan da MSO da wasu masu kama da su, to in dai mun ce da'awa muka yi, mun ce da lalurar ga tsakani da Allah muka yin ta, to gaskiya sai mun tsaya mun dube ta, mun yi ta wato bisa ga shari'a kuma tsakaninmu da Allah. Amma za a ce in za a amre sannan za a yi wani, ita yariyar sai an yi mata kaza, ga wani ashoke, ga wani abu, babu laifi a wa yariya kwalliya, babu laifi wannan, a haka ya kamata. Amma me an na mutane su azama kansu abun da ban mamaki. An ce wai za a kawo I see I love, ko I see I love ba ake ce maka kayan jinkira wani da yawwa I see I love, amma an lori kurkura wai an azo mata 1 million naira. Jama'a, ina za mu? Ba a hana mai kuɗi shi harka kuɗi ba fa. Shi yasa mai kuɗi yake ka biɗi aure gidan mai kuɗi. In ka amri talaka halaka su za kai ka wahalce su. Kai ko talaka ka ce zuwa gidan mai kuɗi, kai ba ka san linzami ya higa bakin kaza. Ko ɗanki in ya ce ga inda zai ɗauko miki, ce a'a wallah ka san wallahi ba mu da ƙarfin da muka wannan lura da waɗanda bayan Allah. Ka yi hankuri ka nemi irin ka. To don haka in kuna son arzikinmu shi kyau, mu taimaki juna, to mu kula da wannan, ba don kowa ba kuma me sai don Allah. Taimakekeniya yana ƙarfafa haɗin kai. Idan mutane suna taimakawa juna, soyayya da amincewa suna ƙaruwa. Wannan yana ƙarfafa zaman lahiya da haɗin kai tsakanin al'umma, wanda ke zama ginshiƙi ga ci gaban tattalin arziki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda take cikin Sahih Buhari, na cewa mumini da mumini kamar gini ne, sashe na ƙarfafa sashe. Almuminu kalbuniya ya shiddu ba'duhu ba'da. Idan aka taimaka wa juna, yana samar da ayyukan yi da kuma ayyukan bunƙasa ƙasa. Taimakon juna na iya zama cikin tsarin da ya shafi wato almustarak, wato a haɗa jari, ko almudaraba, wato wanda za a yi matsayin raba riba, ko ƙardon hasan, wato rance mai kyawu, ita an maganar mu ta yau. Waɗannan hanyoyi suna ƙarfafa jama'a su gudanar da kasuwanci cikin gaskiya da adalci, kuma suna gujewa riba da zalunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ji kan wanda yake mai sauƙi wajen sayarwa kuma yana sauƙaƙawa wajen sayarwa. Da ka faɗa cikin wannan, ka samu addu'a Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Taimakekeniya yana sa a gina al'umma mai adalci da daidaito. Taimakon yana kawar da bambancin da ke tsakanin masu ƙarfi da yawa da masu ƙarfi ɗan kaɗan.
Idan masu arziki sun riƙa taimakawa talakawa, to za a samu zaman lahiya da kwanciyar hankali cikin al'umma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a'a, kamar da Allah ke cewa a cikin wato suratul Ali Imran, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Sannan kuma taimakekeniyar juna yana samar da albarkar rayuwa. Taimako yana jawo albarka a cikin dukiya, har ma da rayuwar mutum, ba dukiya ce dai ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaka ba ta rage dukiya, wato tana ƙara mata albarka da rahama fiye da yadda kike tsammani. Kuma cikin waɗannan ayyuka na alheri na taimakekeniya ta dukiya, daga cikinsu akwai zakka, wanda yake wajibi ne ga duk wanda adda dukiyar ta kai zakka ya ba da zakka. Idan ba da zakka kuma yana iya ba da waƙafi, wanda zai taimaka ma rayuwarsa a matsayin sadakatun jariya. Sadaka fa kyakkyawan rance ce wadda za ka taimaka wa mabukata, kai ko Allah shi taimaka miki. Kuma za a samu haɗin gwiwar kasuwanci ga waɗanda suka yi tsaye, kamar yadda za mu gani a can waje, matasa waɗanda aka yi wa training kuma suka fantsama wajen ayyukan kasuwanci daban-daban. Allah ka sa mu kasuwancin su albarka, kuma Ubangiji Allah ka ba musulmi gaba ɗaya kowa sana'ar da yake yi, Allah kuma ka kore mana talauci a cikin mu. Taimakekeniya ginshiki ne wajen gina al'umma don ci gaba. Ba za mu iya bunƙasa tattalin arzikin wannan al'umma ba ba tare da muna taimakekeniya a juna ba. Kuma ya zama wajibi gare mu, mazanmu da matanmu, mu tashi tsaye ga waɗannan sana'o'i. Saboda haka ina so in ba da shawarwari kamar haka. Da yake mun gwada Qardun Hasan, kuma a yanzu wannan Qardun Hasan a inda muka ɗauko shi shine ƙasar Pakistan. To kwalliya ta biya kuɗin sabulu, ko kuma kwalliya na biyan kuɗin sabulu tun da ba a ƙare ba. Masha Allah. Ina so in ba ku labarin abin da ake ciki yanzu. Mai yiwa Shafa za ta ƙara muku wannan bayani. Wannan tsari na Qardun Hasan, mun ba da labarin sanda aka fara shi a nan, ko a wannan ɗaki ko a wasu ɗakuna. Mun ba da labari. To halin da suke ciki yanzu shine hedikwatar Qardun Hasan ta duniya, da sai mu ce mata ta duniya, ta ƙasar Pakistan. A yanzu babu riba, amma Allah ya ƙaddari dukiyarsu ta kai kuɗinsu biliyan 200, dola biliyan 1 da miliyan 200. A buga shi da kuɗin Najeriya sau 1,400 kai ko da 50 mu gani. Kuma wagga dukiya ba ta kowa ta ba, ta Allah. Na biyu, wannan bashi babu ruwa. A halin da ake ciki yanzu a ƙasar Pakistan ya unhwani miliyan 4 na mutane. Miliyan 4, mutum miliyan 4. Ku tsaya in kai ku. Akwai inda nake so in kai. Mutanen ga miliyan 4 da aka ba bashin Qardun Hasan domin su yi sana'o'i 'yan ƙanana su mai da kuɗi.
Su miliyan 4, halin da ake ciki yanzu, kashi 99 sun amshi kuɗin ga sun mayas. Ba ku gane wani nake nufi ba. Mutum, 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 namiji da mace, har miliyan 4, duk an ara musu kuɗi. Kuma kowane su babu wanda ta yana susa kunne, duk kowane su ya biya, 99% sun biya kuɗin da aka ba su. Eh? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da sa nake so in faɗi wannan saboda ku MSO ne na ganin yanzu in za ku yi wannan aiki, to daga cikin abin da ke son ku ƙara shine a dawo da nuna misali na societal orientation. Ita dai Shafa da ni gaba gare mu an ka ba wasu bashin, gaba gare mu an ka ba su, kuma mun je inda gaba gare mu sun ka wurin biya. Amma yanzu muna aka ba mutane an ba su bashi wacce wallahi ko da ni kaza an kaɗa tabarma ni sa ko da ni dawo kuɗin gaba suna kuma shekaran jiya haka an kai ɗiya ɗan ƙauna ta an ka kai asibiti babu magani sai kuɗin ga su ɗaya na ni ɗauka ni ba ko aure na ba. Wai mu ƴan hujjoji muke, ƴan uzuri muke. Su ga su sun yi tsaye a duniya sun waɗa ma duk duniya in an ce musulmi ba su da amana sun ce ƙarya. In an ce wai talauci ka sa mutum in ya ari kuɗi bai mai suwa, ‘yan Pakistan sun ce ƙarya. Ga Shafa nan mun je inda ƙauyen ƙauyen talakan talaka suke. Akwai wani nagge guda gare su da ita suka ci da ita suka sha. Za ta faɗa muku. To ni abin da ka so, mu ma mu yi zuciya, duk wanda an ka ba bashin ga ya zama ɗa ko ta zama ɗiya, yadda ya amshe shi kuma ya mai sai. Kuma ana iya kamar a baka, kamar a baka, kamar a baka, kamar a baka, har sai ai sau takwas. To inda aka baka bashin 200,000, 300,000, 400,000, har sau takwas baka zan komi ba, to a ce a dawo a yi salati don dai a hakika kai daga akwai wata magana. Baka samu na kanka ba. Akwai walakin. To saboda haka ina son a fahimci wannan. Na biyu, ina kira gare ku mutane MSO, ku rungumi wagga hanya a matsayin taimakon juna. Ku rungumi wagga hanya a matsayin taimakon juna. Dan yanzu magana a ba wane ya ce, a ba wance, to sai dai in tsoho da ko mara lahiya. Amma a dawo akan a yi tsaye, kuma waɗanda duk an ka kafa ga unguwa, in kuna da zone, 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 to a yi 'yan sandan ba da bashi da amso bashi. An gane abin da ka nufi? A baya kuma a yi tsaye, sannan ina ba da shawara ku yi network. Wannan da na je Kuwait, na ga tsarinsu. Wallahi na so tuntuni a ce mun yi shi. Saboda yanzu duk zone ɗin ga da kuke da su, in kun ga dama da wannan tsarin yanzu kuna iya network na abubuwa, kuma ina ya gaya muku za ku iya samun sauƙin abubuwa. Kuma yanzu da kuke da office ɗin nan za ku iya oda, kuma ina tabbatar muku ana iya muku rangwame. Yanzu misali, gaba ɗayan kuna son tirelar suga ko tirelar fulawa ko tirelar dusa ko tirelar wani abu, idan kun ka zama more organized, more united, to za a iya linking ɗinku da inda za a iya baku direct supply. Duk da mai saisuwa bakin ƙofa, mai saisuwa bakin titi ba zai yi ku iya rangwamen wannan ba. Irin in kayan da Nasco, irin Nasco Foods, za ku iya samu. To amma abin da adda muhimmanci, in aka ɗauke takarda balance sheet, kamata a ga cewa kowa ya biya. Amma in an ka zo babu wance bata biya ba, wance bata biya ba, wance bata biya ba, shikenan gaba ɗaya wannan tsarin naku ba ku ya gwada ma kowa shi ma. An gane? To saboda haka ku yi ƙoƙari MSO, ku ga cewa kun ta yanzu kan Tun da kun ka kwanta, kun ka ga jini, to yanzu za ku yi shirin yadda za a taka zuwa sama. Don ba ku tsaya inda kuke, amma za mu saurari Shafa ta ba da bayanin inda ake da inda za a, da kuma wannan shawarwari ne wanda kamata ma a ce ƙarshen tattaunawar nan an ka cimma wannan ƙarar a kansu. Bayan haka, ina ƙara ba da shawara cewa wannan Ƙardin Hassan model naku, ku yi institutionalizing ɗin shi, ku sake tsarin shi ya koma full Islamic microfinance. Kuma wallahi za ku iya, kar ku ma ji tsoro, wallahi za ku iya. Sa'annan ina kira zuwa gare ku, in za ku yi shi yanzu ma, ku haɗa kai da 'yan ƙauye. Dama kuna tare da 'yan ƙauye, to akwai buƙatar ku ƙara empowering ɗin 'yan ƙauye. Membership ɗinku na ƙauye, na birni ya na ƙauye yawa. Ku tashi tsaye wajen mobilizing ɗin more and more. Kun yi ƙoƙari kuna yi kuma ba reni, amma it means 'yan ƙauyen nan in za ku da da'awa ɗaya kuka je musu kuma ta yi kyau, to yanzu ga da'awa kuma ga dawa, domin ku koya musu da'awa, sannan kuma koya musu yadda za su tsayu da kansu. Ga ilimin addini, ga ilimin tsafta, sannan ga sana'a, sannan kun wayar da su. Don haka ina kira zuwa gare ku, ku daure ku ƙara yin wannan. Kuma da yake wannan satin mun shiga satin makon Ɗan Fodiyo, kuma Allah ya ƙaddare kuna wannan, zan yi kira zuwa gare ku cewa idan Allah ya nufi muna rai da lahiya baɗi duniya ba ta tashi ba, to in aka zo makon Ɗan Fodiyo, in ya faɗo da Lahadi ta ƙarshen wata, to ina ba ku shawara ko ta biyu ko ta ƙarshen wata, ku saka program ɗinku ya zama ɗaya daga cikin lokutan makon Ɗan Fodiyo. In kan business ne, kuna iya ɗauko irin Tambihu Sahibi ila Ahkamil Makasib na Sarkin Musulmi Muhammadu Bello a tattauna. In ana magana na family affair ne, na akwai wanda aka ɗaukowa. In kan kowane irin topic ne kuka magana, akwai littafin Ɗan Fodiyo wanda ko sauran muƙarraban shi waɗanda ke magana akan wannan. Saboda shi kuma a lokaci guda ya zan wajibi mu tashi mu ga cewa ba a wace muna tushen mu ba don a kashe mu. In an ka ɗauke kaza, kamun ɗiyanta bai wuya. Amma in kaza na da rai da lahiyarta, to kahin wa a ɗauki ɗiyanta, to sai an kashe haki, don ba su ɗaukuwa haka nan. To shi na aka son a yi muna, a karya daular musulunci da kanmu da kanmu cikin gida a karya ta, tunda Turawa sun nemi karya ta bata karu ba. Duk abin da suka yi sun yi muna nan tsinciya maɗaurinki ɗaya. To yanzu bai yi musu ba, yanzu za a wani da wasu babbakun Turawa domin su kawo rashin zama lahiya da tashi hankali cikinmu, kuma su kawo mana abin da ɗai ba mu da cewa wannan Bazabarme ne, wannan Bahillace ne, wannan Bakabe ne, wannan Bazamfare ne, wannan Bagobiri ne, wannan Bayarabe ne. Ai babu wani abu. Mu gaba ɗaya 'yan dawa ba abin da muka sani illa inna akramakum indallahi atqakum. Kuma iyakanmu wasa tsakaninmu da juna na wasan so da girmamawa da mutuntawa. Yaƙi an bar shi tun da Shehu Ɗan Fodiyo yanzu. Sai wasa da soyayya da mutunci. Wannan Ɗan Fodiyo ne yanzu shi ne ake son an ɓaci uwa tai, an ɓaci uba ne, an ɓaci kaka ne. In dai ba hitina aka biɗa ba da tashin hankali, yau suka ɓaci uban mutum ko uwan mutum kuma a garinsu. Shi sa muka kira zuwa ga hukuma ta sa hannu fa ta gyara wannan matsalar tun bata kai fagen inda ba ta gyaruwa ba. Kuma ba zagin Ɗan Fodiyo ba, kowa bai halatta a zaga.
Saboda haka in za a zage shi, shari'a za ta zage mutum. In kuma shari'a ba za ta zage shi ba, to kai kar ka zage shi. Muna roƙon Allah ya ƙara musu Ɗan Fodiyo karama barzan. Zan so in tsaya nan saboda su shafa ta ci gaba da inda na tsaya a matsayin shinhiɗa, sannan ta yi cikakken bayanin abin da ake son dukkan ku ku fahimta. Amma da'awar nan tamu na buƙatar mu zari dantse mu ga cewa ko ana ha maza ha mata, wato ba mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen wannan da'awa ta musulunci da bakinmu da ƙarfinmu da dukiyarmu. Kuma ina roƙon Allah ya ƙara muku haɗin kai, Allah ya ƙara taimakon ku, kuma ina yi muku fatan alheri cewa a lokacin da wasu kai shekara 60, 50, 40 ko fiye da 60, Allah ya karkatar da zuciyarku wajen taimakon al'umma da jin kai ga al'umma. To wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce, ku gode ma Allah a kanta. Ba don mutum ke samun irin wannan ba. Allahumma ahsin aqibatina fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabul akhirah. To da wannan nake cewa mun koma ga hannun MC ko kuma Sister Shafa saboda mu saurara kuma mu gani tanadin da aka yi muna a wannan safiya game da wannan aiki na Ƙarfin Hassan. Idan tambayoyi sun zo, to most welcome, ko kuma ana maraba da su. Allah ka ba mu ikon sani da ba da amsa da gwargwadon abin da ya sauƙaƙa. Allah ka yi mana jagora, Allah ka sa mu cika da imani. Muna godiya ga duk waɗanda suka ba da gudunmawa a cikin wannan aiki. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ga abokiyar tafiyar Malam Lawal Mai Doki a Pakistan, domin ita ma ta ba mu muna abubuwan da sun ka koyo, sun ka sauraro, har sun ka zo sun ka kaddamar muna da shi a nan. Kuma ina kira Malam Lawal ya ba da shawara a wannan aiki insha Allah. Ga amma mai hayana ita ma ina ganin za ta iya wannan aiki insha Allah.
‘Yan uwa na musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kamar yadda kuke gani, wannan shekara, shekara 5 kenan da soma wannan shiri na Ƙardar Hasan. Shekara 5 Allah ya muna yawancin rai, ga mu yanzu muna gani, kuma zan ba ku rahoto a kan shi. Da haka alhamdulillah. A ƙungiyar mata musulmi na ESCO ta kafa wannan shirin Ƙardar Hasan ɗin a watan Satumba shekara ta 2020, shekara ta 2020 a cikin wannan gari namu. Manufar wannan shiri saboda a taimaka wa 'yan uwa mata ta hanyar ba su bashi. Wannan bashi shi muke kira Ƙardar Hasan, shi ne rance mai kyau wanda babu riba ciki, babu tsawaitawa, kuma da akwai lamuni ciki, da akwai taimakekeniya a ciki. Mun kasance ƙungiya mai ƙarfafa mata musulmi wajen cimma nasarar tattalin arziki da rayuwa ta imani ta hanyar taimakon juna da ayyukanmu don wadatar da tsarin taimakon juna bisa gaskiya da amana tare da gina amincewa, ɗa'a da walwala a tsakanin mambobi. Babban manufa, ƙarfafa mata su kasance masu dogaro da kansu, su guji bashi na haram ba a members. Saboda shi labarin da aka bada zumunci da haɗin kai tsakanin mambobi. Nasara da tasiri. Mun fara da 360,000 wanda an ba mutum 18, kowace 20,000. Yanzu muna da 5.8 million a lokaci guda.
Yanzu an ba da, ana ba da yanzu daga 20,000, yanzu muna ba da 30,000 zuwa 50,000. Sannan wannan percentage ɗin da malam ya ce, domin gaskiya a yanzu da muka yi na wannan shekara su za su kawo abin da suka samu, ko 1,000 ko 2,000 ko 500, su ce ga su da Allah ya ƙara su ma a samu su a ƙarra Hassan. To, kamar yadda muka sani ne, cikin kwari da ake yi ba za a rasa ɗan matsaloli ba. To, matsalolin da muke samu da akwai rashin wadatattun kuɗaɗe don ci gaba. Saboda mutane sai su, ni yanzu har gida ma tsoro nake a mini sallama. Da wata sai ta zo ta ga cewa an ce ni a shugaban ƙarar Hassan, to Allah tana so in ba ta kuɗi ita ma ta yi sana'a. To amma sai ce muku abubuwan su tsari yake. In ke ba ki shiga garuwa ba, kuma a ne ba ki tantance ki ba, ni ya zan yi in ba ki ɗaura Hassan? Tunda kun san da mutanen mu suke. In yanzu na ɗauki kuɗi na ɓata, to za a ji mu. Kuma mara za mu faɗa kowa cewa wannan kuɗi ba namu ne ba. Ina iya ba ki kuɗi na in ce na yahe miki. Amma wannan kuɗin Allah ne, ba mu iya yahe shi. Da haka sai kowa sai daga ana ta roƙo ana ta
Cikin gari Alhamdulillahi, muka fara tun ana fara ₦30,000 har mun ka kawo 50,000. Ina sayar da mai ja da wake da fanka. Kuma insha Allah idan ke yi a hankali, in dai kina sayar da mai, to duk abin da za ki samu za ki yi lalura ciki, 80 nan za ki aje ta. Abin da za ki bai, za ki bai har ki fara. Allah ya saka masu da alkhairi. Kuma amfani da alkhairi, Allah ya biya su. Allah ya sanya mana albarka kuma.
Masha Allah.
Da farko ina sallama ga dukkanin musulmi an da ana kuma. Lallai muna cikin waɗanda aka ba rance na 20,000 20,000. Kuma alhamdulillah, alhamdulillah, wallahi al'amari ya yi kyau. Saboda lokacin da aka ba mu rancen nan na 20,000, wallahi ba ni da jari. Sai na aika an so min jari shago, kwano biyu in zo in daka. Amma aka zo aka ba mu 20,000. Aka yi daidai da lokacin tsaba tana ₦1000. Da ba mu kuɗin da na sayi na siya kwanon tsaba 20 na zube. Kullum da je na zo na daka a zo a sai su. Abin da na ɗiba ciki na yi na wani lalura da lalura yara, sannan da lalura ɗan uwana in ta taso. A layi lokacin ma da bani da wannan sana'a, in lalura ta taso za a sai mahaifiyata ta kama na ɗin wata. Amma yanzu wallahi in uwana lalura ta samu, mai 10,000, mai 5,000, mai 3,000, mai 2,000, wallahi haka gwargwadon hali ina yi. Sannan lalura yara na kowace iri ta samu, wallahi gwargwado na ɗauke ta. In ma dai za mu shirya abinci ni da yarana, wallahi gwargwado ko an ko ba wallahi sai mu yi lalura mu cikin jin daɗi. Sannan na sai wasu kuloli guda bakwai waɗanda na saya a cikin ƙarƙashin riba na ta 20,000. Sannan na sai kai hatta da kulolin da aka sai su a 30,000, na ba su na saboda an soye su. Na so ma yarinya ta turmi na raga da sauran da duk abin da sani. Na sai zanen na sai da lalura. Alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan ƙungiya Allah ya ƙara mana albarka. Allah ya ƙara mana ɗaukaka. Wanda ya ba da shawara, wanda ya yi, wanda ya yi, wanda ya ababen saka musu da mafi. Allah
Daga MSO Zone su zo su ma su ba da nasu bayani. To ga yadda hito, bari in kirawo Maryam Dauda. Ita kuma tana cikin waɗanda aka ba tallafin Allah Hassan cikin yaran mu matasa. Su ma suna nan suna sana'a. Da haka Maryam da wani ba su a kayan su.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Iyayenmu, babanmu, muna muku barka da zuwa. Ubangiji Allah ya saka muku da alheri. Alhamdulillah, zan fara da ita saboda da farko dai BMT/MSO sun yi mana training na kusan kwanaki 5. Bayan nan kuma zakka da wakafi suka zo suka ba mu tallafi na 50,000 50,000. Gaskiya lokacin da na yi wannan training din ina kam sana'a gaskiya, amma ba ta kanta kara ta karya ba. Kuma ban jarin kaɗan ne sosai. So da tallafin nan da an ka bani na 50,000, da shi na fara na ci gaba daga inda na tsaya. Na zo na ƙara bunƙasa sana'a ta turare, dama ina sai da kayan turare. Na zo kuma na ƙara da sai da kayan kwalama haka irin su alewan madara, aya da sauransu. Kuma bayan na zo na haɗa da soɓo. To alhamdulillah, da tun daga wannan lokacin da aka bani 50,000 ɗin zuwa yau, insha Allahu rabbi ina ganin jarin nan ya kai 147,000. Ina godiya, ina godiya, Allah ya saka muku da alheri. Allah ya saka muku da alheri. Ubangiji Allah ya yadda kun kai muku, Allah ya yi muku haka ne. Allah ya saka, mun gode.
Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode ma Allah wannan rance na Ƙarda Hassan. An ba mu kuma mun yi umarni da shi kuma ya umarni suwa. Saboda yanzu ni ina sana'ar kawo shi, yana yin kwai da kwai. Ina sai da turaren wuta, ina sai da ruwa, kuma daga cikin wannan sana'a Allah ɗaya sai iyakar wanda ni taimaka ma kuma ni yi ma kaina, ni yi ma iyalina. Don haka muna godiya, Allah ya saka musu da alheri kuma Allah ya ƙara ingantawa. Allah ya yi taimako ƙwarai, mun gode, mun gode, Allah shi ya albarka. Assalamu alaikum.
Suwaiba a Tahir ta yi kusa Zainab Shehu. A Suwaiba a Tahir, a Malama Suwaiba, ban yi mamaki ba ganin cewa tana ɗaya daga cikin waɗanda ke ƙoƙarin wannan aiki, domin dama akwai tarbiyyar. Ya kamar yadda kika anshi wannan karamci da ke da mai baki, Allah ya sa da mu masu kallo kuma mu karɓi littafanmu da hannun dama a ranar alƙiyama don yana kaɗi mu sarki. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Da albarka. Kuma gwaggwanta tabbas tsayayyen mace ce wanda suna da gaskiya gwargwado, alhamdulillah. Fatima, Allah ya saka da alkhairi. A Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya ƙara ƙarfafawa, a kuma Allah ya tabbatar da alkhairi. Tana cikin 'yan hizba. Ƙoƙari suna ta ƙoƙarin an soma ƙarfin Hassan haƙƙinsa. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya biya da aljanna, kuma Allah ya ƙarfafa muku kada ya gaji sheku. Allah ya saka da alheri. Shikenan insha Allah.
Masha Allah, la quwwata illa billah. Allah mun gode, mun gode, mun gode. Alhamdulillah ala ni'matil Islam, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, barkataccen sarki mai kowa mai komi, da ya ba mu jajirtaccen miji, jagora, ɗan uwa, sarkin Sokoto cikinmu. Alhamdulillah, shugaban zakka da waƙafi, mataimakin shugaban zakka da waƙafi na duniya. Mun gode, mun gode ma Allah. Hakika, wannan tafiyar da muka yi, duk goyon bayan shi na da jajircewar shi da taimakon shi da shawarorin shi da ko da yaushe ana aza bisa ga hanyoyi masu taimaka muna da ci gaba game da al'amuran mu na da'awa. Mun gode ma Allah, mun gode ma Allah da ya ba mu miji jajirtacce. Dama an ce bayan kowace behind every successful man Bayan mazajen mu ba. Mun gode, mun gode, Allah ya biya, Allah ya kai mu gidan aljanna tare. Kuma alhamdulillah, Allah ya ƙara shirya mana zuriyar mu, zuriyar mu, ya ƙara shirya san mana su shiryar da ba ɓata a bayanta. Allah kuma ka sa ‘ya'yanmu su yi mu wajen jajirce a wajen aiki na addini. Alhamdulillah, an fara tafiya. Don duk yadda ka ga raƙumi ka ga raƙumi za ka ga buzu. Duk wasu activities na diba yanzu na musulunci, insha Allah za ka ga Abdulrahim Lawal Mai Doki, Abdullahi Lawal Mai Doki, Muzammil Mudassir Lawal Mai Doki, Muzammil Lela Lawal Mai Doki, Habiba. Alhamdulillah, alhamdulillah, muna godiya Allah, mun gode ma Allah. Ka ƙara ma bayan mu albarka, ka sake ci gaban mu na himu. Mun gode ma Allah. Sannan muna miƙa godiyarmu ga 'yan uwa, sisters ɗinmu da masu bayar da gudunmuwa dare da rana, da duk muka aika gayyata, alhamdulillah, sun ansa. Wasu sun ba da ƙarfi da ƙarfinsu. Don ba tare da gudunmuwar ƙarfe ba da da'awa ba ta yi. Dama ita da'awa da ƙarfi da ƙarfe take buƙata. Muna miƙa godiyarmu ga 'yan uwanmu, sisters ɗinmu, abokan tahiyarmu. Ubangiji Allah shi ƙare mana jagora, Allah shi ƙara mana ƙarfi da ƙarfin aljihu wajen taimakawa addinin musulunci. Allah ya ba mu abin da muka ba shi, abin da muka yi mishi hidima. Allah ya ɗebe mana kasala da gajiya da lalaci wajen aikin alheri. Allah ya yarda ya karɓa mana wannan aikin da muke. Allah ka ɗebe mana riya da jijji da kai wajen wannan aiki. Allah ya yarda ya karɓa. Allah ya yarda ya karɓa. Mun gode, mun gode. Muna gode ma mai makarantar nan, mai wannan wuri, Malam Sheikh Dr. Isa Talata Mafara tare da mai ɗakinsa. Mun gode. Da duk muka tashi wani activity ba mu buƙatar biyan kuɗi ko da kwabo ne. Alhamdulillah, free ake ba mu wannan hall da duka abubuwan magana da sauransu. Mun gode. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya sa ya zama sanadiyar tsira. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Shugabannin Ƙardan Hassan, muna godiya gare ku da shugaban Ƙardan Hassan Hajiya Shifa Sabir tana ƙoƙari, alhamdulillah, muna yaba mata. Sannan waɗanda amirorinmu jajirtacci masu amso muna bashi duk inda muka bayar. Mun gode, Allah ya ƙara ƙarfafa ku, Allah ya ba ku lafiya, Allah ya ƙara mana imani. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri. Sannan akwai wata ƴan uwanmu sun ce Hajiya mai capacity, Hajiya Hadiza Baura. Mun gode, alhamdulillah, da duk abu ya tashi tana gaba-gaba da ƙarfinta da ƙarfinta, alhamdulillah, ba ta ƙasa a gwiwa. Da duk an kalalabo ta kuma anytime she's ready, ever ready ta taho ta ansa wannan kira. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri. Sannan yan uwanmu na other organization da sun ka samu halartar wannan wuri, muna miƙa godiya gare su. Allah ya haɗa kawunan mu akan sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗebe muna hasada da kishi tsakanin mu. Allah ya sa mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode Allah, abin godiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ba dan addu'a ba ta yawa ba, idan Aminu ya ja mai bakan nan ya malama Ummu ta yi addu'a, to ba zan so a ce kuma in sake yin wata ba. Amma da yake dai a kullum bawa mabukaci ne zuwa ga Ubangijinsa, to muna fatan Allah ya amshi addu'o'i da malama Ummu ta gabatar da wanda za a gabatar yanzu da kuma wanda sauran 'yan uwa musulmi a kullum muke yi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya karɓa mana, kuma Allah ya sauka mana da ijaba, Allah ya mana muwafaka. Sallu ala nabiyil karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidahu. Subhanaka la ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت ورحمت على أرحم الراحمين يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال ورحمة للمؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. يعلم kyawawan sunayenka waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, waɗanda muka ambata da waɗanda ya roƙe ka da shi kana karɓa masa. Allah yana cikin iliminka ba mu san shi ba. Allah muna tawakulan mu. Allah muna roƙonka ka ƙara ma rayuwar mu albarka. Allah ka sa mu komi na kanin mu nan. Allah ka san bukatocin mu. Allah ka san abin da kowa yake buƙata a wurinka da wanda ba mu sani ba. Ka tsare mu ka kare mu daga dukkanin sharri wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Waɗannan faɗi tashi da ake ta fama yin ƴan kulawa. Allah muna roƙonka kada ka bar mu da dubara kanmu. Allah muna roƙonka kada ka bar mu da dubara kanmu. Allah ka shiga cikin biya musu ka biya mana. Ya Allah muna roƙonka marasa lafiyar mu waɗanda an ka faɗi da waɗanda ba lafiyar musulmi da waɗanda an gida da waɗanda an nan ana ta maneji da cutar da muka sani da wanda ba mu fadalika wa julika wa karamika ya akramal akramin ya rabbal alamin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة الذي إذا دعيت فيه أجبت وإذا سئلت فيه أعطيت أن تهب لنا من الخير ما لا يعلم شهادة وبعد الموت جنة ونعيما وملكا كبيرا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا. Allah ka cece su, Allah ka yi musu mafita. Allah duk wanda ake tsare da shi ba bisa ga haƙƙi ba, Ubangiji ka zama gata ne, Ubangiji ka zama waliyi ne, Ubangiji ka belo shi da ƙarfin mulkin ka da buwayarka. Ƴan uwanmu da a hannun azzaluman ƴan ta'adda, Ubangiji Allah bayin ka ne, Ubangiji ba dan ba ka san su ba, Allah jarraba.
Eh? Ga wanke. A wanke na da daɗi ga alama. Amma ni ana sai wannan guda biyu. An sa guda biyu? A'a, biyu za ki sami nan. Ita zan mata nawa ne baki? An baki naira 1000. To an gama wannan ciniki. Nawa ga? Ɗan mu gani guda nawa. Bai isa ba. Bai isa ba. Karbi malam wannan. A to ai. Yawa. Zan kashi. Yawa, gode. Ina leda kuke ba. Sawa. Yawa. Na ciwon shi a nawa? To. Ya salam. Ya wanga shi an
Dan Allah. Amme? Amme?
Shi an nawa shi?
Canji.
Na'am. Wanga nawa yake?
Muna tare ai. Ita wa gaban son cinikin ya wuce, ban bari ta wuce.
In ba haka ba ta. Kenan.
Na'am, eh akwai kuma abu.
A shiga shiga. Me mika ɗan rubuta abubuwan da. Ah, salamu alaikum. Ko. Masha Allah, an samu hitowa.
Waga mu mun ka yi ta. Ga mai dawo can.
Kama wanga ba kuka yi ba. To wani kuka yi shi? Cikin ɗaki a duk guda na ko kala kala daban-daban ne. Duk su a gaba ɗaya. To, banda wannan yanzu wanga shi a green oak ko? Sai wani kuma. Sai big oak ko? Wani? Wannan shi ami. Oh, lalle.
Kowane ku ya iya so. Wanga ita mi. Zo ga guda nawa?
One.
One, two. Wannan fa?
Ina leda?
250 ko?
Ina leda?
Mu riƙe. 250 mun ka haɗa da wanga nawa kenan? One, two, one, two. 1450. Amma ina turare na wanga da guga.
A'a, akwai turare ba mu ya haɗa taba maka. Kuma suna daga cikin abin da kuka taimaka mana da shi na jari.
Eh, yana da ƙamshi gaskiya.
Insha Allah wani ya taba.
Yana da ƙamshi. Yana da ƙamshi.
A sai mu madam.
An samu su. Ina an kusa shi turaren?
Akwai ga wani nan ga shi Wanga babban.
Na wanga yake wanga ɗin. Wannan aka ɗiba a wannan ɗiba.
Shi gaba ɗaya ka sai.
Ƙaramin ga ƙananan suna.
Eh, nan ƙarami ne.
Wanga 1000, wanga 500.
To ba ni guda.
Amma da biyu. Ga nau wanda zan ba babana.
An saka leda. To gashi ga dubu.
Saka leda, kawo leda.